Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bidiyo za mu ɗauki burji guda biyar tare. Al'akrab na farko, sannan Ƙaus, sannan Jadi, sannan Dalu, sannan Hutu, duka mu yi bayanin su a tattakaice insha Allah. Masu burujin Al'akrab za mu fara da su. A kaukabin Murika shine hakimin burujin Al'akrab. Sai kuma ya kasance kaukabin na Murika yana burujin Jauza'u, ma'ana takwas ɗinka. To saboda a takwas ɗinka yake, bayanai uku ne za mu ɗauka dangane da masu wannan buruji, sai mu tsallaka burujin gaba insha Allah. Wanda bayani na farko shine akwai buƙatar ɗan tsuke bakin arjihu. Zai iya yiwa ka samu wasu kuɗaɗe a bishaklin ghairu tabi, ta yanayi wanda kila baka yi tsammani ba ko baka saba samun wannan 'yan damammaki na samun kuɗaɗen nan ba. Akwai alamun samun kuɗi dangane da masu wannan buruji, abu na farko. Abu na biyu shine kaɗan kula kaɗan kamar da hankali daidai waɗannan lokutan daga shigan kaukabin Murika burujin Jauza'u har fitar shi. Abubuwa da dama an sun taso, mai wannan buruji zai yi ƙoƙarin san a ce ko kuma ƙoƙarin tabbatar da gaskiyar shi ko kuma a nuna shi ne akan dadai. To wannan zai iya haifar mishi wasu abubuwa na daban. Kuma mantika ce wanda daidai lokaci ne ko yanayi ne ko seti ne da yake kumshe da abin da ya shafi falak, falsafa, tanjim, saboda kamu manta Murika ne a takwas. Kazalika kuma zaka iya samun ta'awid, a dawo ma da kuɗi kenan. Kaga kila wasu kuɗi ne wanda an kusa haƙura da su, wala Allah ya danganta da mutane daban-daban. Dai za a samu la'alla dawowar wani abu, sawa'un kuɗi ne, tsohon bashi ne, ko wani abu ne da ya daɗe da ya ɓata, ya dai danganta. To za a iya samun dawowar shi. Sannan bayani na uku na ƙarshe shine a nisanci isabat, gudun samun raununuka, za a iya samun rauni, da kuma al'amrat, wasu 'yan nau'i na rashin lafiya daban, musamman dai abin da ya shafi harkan rauni dai haka nan ba gaira ba sabab, ko tuntuɓe ko wani abu dai wanda wala Allah zai dan taɓa lafiyar shi. Wannan su ne nasihohi uku dangane da masu burjin Al'aqrab. Sai mu je burjin Qaus. Bayani na farko dangane da masu burujin Qaus, kaukabin Murika a burujin Jauza'u yana bakwai ɗinka kenan. Ka mai da hankali wajen mu'amalarka da mutane, lasiyamal mutazawijin, musamman waɗanda suke ma'aurata ko masoya, a kula da mu'amala sosai. Wanaka lirtifa'il aswat, kila akwai ɗaga muryoyi dangane da mu'amalarka da mutane ko ahali ko wani abin nan ko iyali dai da abin da ya kama da wannan. Haka in ta ɗan zo, ka tuna ka ɗan mai da hankali a kai zuciya nesa, kun muntabihan, ka kasance a ankare. Mun sani gidan bakwai baiti ne na zawaj, sannan Murika ta sauka a ciki. To da yawa daga cikin uzzab, ma'ana wanda suke gugware ko kuma samari da sauransu dai, za su yi ƙoƙari ko mai da hankali da tunani. Wanda ke da halin aure za ka ga ya mai da hankali fannin aure, ko soyayya ta ƙara ƙarfi, ko kuma auren ma kanshi, saboda tasirin Murika a gidan auren shi. Sannan kada ku manta muwajahat, fito na fito da ma'al'ada tare da makiya. Masu wannan burjin za a same su yani da imma sabanin magana ne, imma dai fito na fitance ta gaske dai, za a same su tare da makiya ko wasu wanda ba a shiri dai hadi kilal hadi fatra, a daidai waɗannan lokuta da ake ciki. To duk irin haka an ta taso, mai wannan burjin ya ɗan kai zuciya nesa shine abin da zai fi zame mishi maslaha. Sai mu ɗauki buruji na Jadiyu, Murika a gidan shidanka, wanda bayan kasantuwar Murika a gidan shidan Jadiyu kuma akwai iktimalul kamar, wanda zan mana darasi na musamman akan shi insha Allah zuwa gaba a burujin Jadiyu, wanda zai ba masu burujin Jadiyu baka kamar wani energy sosai, musamman masu karatu ko masu fitar da wani abu da abin da ya kama da wannan. Za a samu natija mai kyau da hulul, ma'ana warwarar wasu daga cikin matsaloli. Kuma kasantuwar gidan shida, gidan shidan ka ne Murika take. To wannan gidan shida gida ne na aiki, na yani wasu nau'in ayyuka, zabarar da ayyuka dai zuwa gaba. To kila za ka samu tasirin Murika a shidansu ya ba su aiki ba hutu. To akwai buƙatar aunawa tsakanin hutunka da aikinka fannin kiwon lafiya kenan. Kuma ka nisanci wani ɗan abin da zai je ya zo, kamar dai yawar Allah kai ma akwai nau'i na rauni, saboda tarku adatu sai'a, barin munanan ɗabi'u. Duka ana da buƙatar masu wannan burji, musamman wanda suka kasance akwai ƙudurin yin munanan ɗabi'u ko kuma da suna yi, akwai buƙatar bari, zai iya zama maslaha a gare su. Ma iya taƙaitawa a nan, mu tsallaka burjin Dalu. Burjin Dalu, Murika a gidan biyar ɗinka, bayaninka kuma ya saba da kusan dukkanin burujan, saboda kai lokaci ne wanda yake munasib, wanda ya daidai na afrah, farin ciki, nuzha, Mut'a, tasliya, wasa da dariya, fita a shakata da sauransu dai. Duk masu wannan burujin a waɗannan lokacin, ko baka fita ba, zaka ji wannan nau'in na shauƙin a ɗan zagaya wani guri da abu. Lokaci ne dai na annashuwa da sauransu, ma'ana ba lokaci ne na aiki na fitar hankali ba. Da yawa za ga sun karkata a ɗan a huta, a zauna a gida ko a fita jeji ko a wani ɗan shakata dai a ɗan more. Da yawa daga cikinsu za su salwantar da kuɗi, ma'ana za su karkashe kuɗi, diba da duk lokacin da aka ce akwai morewa da jin daɗi, akwai kashe kuɗi a ciki. Saboda wannan morewa za ka ga sun karkashe kuɗi, saboda akwai ma ƙarin kwaɗayi, sawa'un an ce ragba, kamar kwaɗayi ya danganta dai na wani, sawa'un mata ne, wani abu dai ne, son zuciya dai na zuciya ta riƙa son wani abu, za a same su da wannan. Kuma an ce ta riƙa so, kamar la'alla zai fi na baya. Kuma a daidai waɗannan lokutan na yawace yawace da kai kawo da masu wannan burjin suke, za ka samu wasu daga cikinsu sun haɗa soyayya kai tsaye, wala Allah ma daga kallon farko. Lokaci ne dai na shaƙatawa da sauransu dangane da masu burjin Dalu. Amma kuma wani abin mamaki, duk wanda ya kasance yana cikin wata alaƙa soyayya ko zamantakewa wanda dama akwai matsala, wannan yanayin lokacin ya tardo ta, to kuma za a iya samun riɓanyar wannan matsalar, sai a kula. In dai ma'amala ce ta mata da miji ko wani abun nan, diba da bayanin malaman falaki, za a iya samun ƙarin ninki na wannan matsalar ko ma a kai ga watsewa. Saboda masu wannan burji a daidai wannan lokacin annashuwa suke so da kwancin hankali da raha. Tsohuwar matsala in kika taso mishi ko ka taso mata ita, in burjinta yani ya kasance dalo ne, to zaka iya magana kaɗan ma ta kai ku nesa har a samu wata ɓaraka. Wannan min babil fa'ida kenan. Sai mu tsallaka buruji na ƙarshe, buruji ma'i hutu, wanda shine burujin ƙarshe, shine ƙarshen takaitattun bayanan da nake mana. Murika a gidan hudunka, sofa yufakkiruna fi taghayyiril maskan. Gidan huɗu mun sani uwaye, mazauni, sauya gari da sauransu. To wasu daga cikin masu wannan buruji na hutu za a same su da tunani akan sauya gida, sauya kalar gida, sauya anguwa, sauya gari, barin gari, balaguro da sauransu. Na farko kenan. Kuma ma za ka samu waɗanda suke nesa da mahaifinsu, za ka samu an samu ziyarta a irin waɗannan lokutan ne. Yaronka ko wani naka in yayi balaguro, kakan so ya da kana so ya dawo yani, amma kuma shuru. To ko addu'o'i aka tashi akan yi a wannan lokaci, lokaci ne da daidai da kusa da amsuwar abin, saboda lokaci ne da shi ma ba wuya da abin da aka tuntuɓa ya ji san gida ya kama shi. Akwai ziyarar uwaye dai, kazalika ziyaratul a'ila, ziyarar ahali, familinka da sauransu, ko da suna nesa da mata ko wanda mijinta ya daɗe bai zo da abin da ya kama da wannan dai. Masu wannan burjin, inda ya kasance mutumin ka hutu ne, to akwai son gida a ran shi duk inda yake a halin yanzu. Sannan bayani na ƙarshe, zaka same su da ƙoƙarin ƙirƙirar wani abu ko fara wani abu, kuma suna da tabbaci akan abin. Kuma abin ba ɗora ba ne za a yi a tafi, abu ne za a fara mina sifir, kamar daga asali, daga tushe ne za a fara. Ya danganta da kowa nau'in abubuwan da zai fara. Sai dai a kula, abin da ma yasa nake dan taɓo can, in taɓo can, in taɓo can cikin bayanai da yawa. Masu kowane burji daga 1 har 12, zaka samu a wata guda aka haife ku da mutum, bayanan ku suna iya sauyawa a wani guri kuma ku samu daidai. Sawa'un a kwana 10 aka haife ku ko a rana ɗaya, in awanni suka sauya, ana ɗan samun sifofi da wasu alamomi suna bayyana. Sai in mutum ne nashi shi kaɗai aka mishi, ko kuma ya sani ya ta bibiya har ya tantance, diba da lokacin aihuwar shi da ranar aihuwar shi da watan da sauransu. Saboda haka dole a wata rana ka ji abin ya yi daidai da kai, wani kuma ya saba. Burjin ku ɗaya, amma bayanin da aka yi ya fi karkata akan mai irin wancan na 10 ƙarshe ko 10 tsakiya ko 10 farko. Shi yasa nake ƙoƙarin ɗauko wasu bayanan na 'yan 10 farko, wasu na 'yan 10 biyu, wasu na 'yan 10 ta uku a buruji ɗaya, don kowa dai ya ɗan samu ya ɗan amfana da wani abu. Nan zan taƙaita, sai na zo mana da sabbin darussa wanda suka shafi wannan wata insha Allah, da bayani akan 15 ga watan Agus da 14 da kuma iktimalul qamar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.